Allah zai shigar da shi aljanna. Mutukar mutum ya yarda da biyar ɗin nan, man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan nar haqq. An samu nawa? Biyar. Adkhalahu Allahu aljanna. In ka zo da biyar ɗin nan kawai za a buɗe maka ƙofa aljanna. Ala ma kana min al'amal, ma kana min al, komai kankantan aikinka, komai munin aikinka, komai kyawun aiki, ba tauhidin shine muhimmi kafin aikin. In tauhidi bai tsaya ba, duk aikin rushewa yake. Yasa aka ce alama kana minal amal, kowane aiki kake yi. Ma'ana tauhidi in ya tsaya, aiki ko kaɗan aka samu sai a wuce. Da haka dukhulul janna iri biyu ne: akwai dukhul fil hal, akwai dukhul fil ma'al. Akwai shiga aljanna ɗiban farko, akwai shiga aljanna ɗiban ƙarshe. Shiga aljanna ɗiban farko, kawai kana zuwa a ce shiga cikin 70,000 da za su tafi aljanna bila hisabin wala iqabin. Baka ma ga wutar ba, baka ma, kawai ka wuce fiw, ka tafi aljanna kalbarki. Wannan shine ɗiban fari. Akwai kuma dukhul janna fil ma'ali, sai can ƙarshe, sai mun ma sai ya bi ta wuta, ya yi wasu 'yan shekaru a wuta, amma saboda laifuffukansa ba a yafe masa ba, amma tauhidi na nan. Shi tauhidi abu biyu yake jawo mutum game da wuta, ko abu yake ta mutum game da aljanna: taharimu dukhulin nari ibtida'an, da kuma taharimul khulud fin nari. Shi da faqad harrama Allah, haramahu Allah ala nar. Akwai dukhul tun farko ba za ka shiga wutar ba in tauhidin cikakke ne, ko ba za ka dawwama a wutar ba. Yana akwai dukhulul janna na dukhulul janna ibtida'an, akwai kuma dukhulul janna ma'alan, shiga aljanna farko da shiga aljanna can ƙarshe. Haka kuma taharimi dukhulin nar da kuma taharimul khulud fin nar. Dukhul da khulud, wani ba zai shiga ba, wani kuma ya shiga ba zai dawama ba. Haka mai tauhidi game da wuta, ko dai ba zai shiga kwata-kwata ba, ko kuma ya shiga ba zai dawama ba. Ita kuma aljanna ga mai tauhidi, ko ya shiga karan farko ko ya shiga karan ƙarshe. Don haka mai tauhidi ko ya shiga wuta sai ya fito, sai ya shiga aljanna a ƙarshe, saboda amfani, saboda ƙimar tauhidi. Ga ashe ba wasa ba ne karatun tauhidi, saboda shine ƙarshen abin da ko ƙwayar zarra aka samu sai ya maka amfani. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi dakhala aljanna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Man qala la yabtagi bizalika wajha Allah dakhala aljanna. Inna Allah harrama ala an-nar man qala la ilaha illallah yabtagi bizalika wajha Allah. Haka la ilaha illallah an ka faɗe ta da ƙa'idodinta da sharuɗanta da dokokinta, ka shiga aljanna kawai. Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususul wahyi haqqan waradat, fa innahu la yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha: al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyad fadar ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba, waffaqaka Allahu lima ahabba. Can gaba a cikin Sullamul Wusul zai kawo mana waɗannan baitutuka na shuruɗi la ilaha illallah guda takwas. Aka ce sharuɗan la ilaha illallah guda nawa ne? Sharaɗin la ilaha illallah guda takwas ne. Idan ba ɗaya daga ciki, ba kai ba shiga aljanna. Al'ilmu, fa'alam annahu la ilaha illallah. Al'ilmu bila ilaha illallah. A fara samun ilimi. Me kace? Nafayun ne wa ithbatun. La ilaha korewa ne, illallah tabbatarwa ne. To me ka kore, me ka tabbatar? Sai a ga a rayuwarka ma kana tafiya kana korewa, kana tafiya kana tabbatarwa. Amma sai ka tafi akan tabbatarwa duka, ka shirka kenan. Ko korewa duka, kaga ilhadi kenan. Ko ka tabbatar da farko ka rushe ƙarshe, kafirci kenan. Ko ka haɗa duka, maguzanci kenan. Saboda haka so ake la ilaha, duk wani abin bauta da ba Allah ba kai watsi da shi, ko waye ko menene. Ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai.
To shine ma'ana.